Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai suna na Yakubu Alhassan, ko kuma ka sai Excellency gabaki ɗaya duk ɗaya. To a yau ma wannan YouTube channel naku mai suna Yakubu YAD TV ta yi wannan bidiyo ne domin ta nuna muku yadda ake saka hoto akan wajen keypad, a wajen keypad ɗin wayarka, yadda za ka ɗora hotonka, yadda za ka ɗora hotonka. Wannan abu yana da matuƙar burgewa a ce yau gashi ka ɗauko wayarka a cikin jama'a ko a cikin abokananka, ka shiga wajen keypad, maimakon a ga hoton wani abu kawai sai a ga hotonka a cikin wannan keypad ɗin wannan wayar taka. To yau wannan bidiyo zai nuna mana yadda ake ɗora hoto a kan wajen keypad. Alal misali, bari in nuna muku misali kamar haka. Kamar haka, kun ga nan hotona ne a kai. To zan nuna yadda ake ɗora irin wannan hoto a nan wajen keypad. Don ganin yadda ake ɗora hoto a nan wajen keypad, ka biyo mu a cikin wannan YouTube channel ɗin mai suna Yakubu YAD TV, sannan ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, shi ne zai baka dama ka iya. Sannan kada ka manta da danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da kai da zarar mun ɗora. Mu je cikin bidiyon. To da farko dai wannan abu ba wai application ne ba da za mu je mu ɗauko shi a cikin Play Store ko a cikin wani gu dai da ake ɗauko application. Wannan ba wai application ba ne ba, shi dai abin da yake buƙata kawai dai ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. To da farko idan kana so ka ɗora hotonka akan keypad ɗin wayarka, shine da farko za ka zo nan, za ka zo nan wajen koma ina ne dai ina za ka fito da. To da farko za ka zo za ka fito da keypad ɗin ne kamar haka, ko ma dai a ina ne za dai ka je dai za ka fito da wannan keypad ɗin, ko ta cikin message ko ta searching ko ma ta ina ne dai. Idan ka fito da wannan keypad ɗin naka daga gefe, daga samansa za ka zo za ka taɓa nan, daga nan idan za ka zo za ka taɓa daga samansa, za ka zo za ka taɓa wani waje nan, zan kewaye muku shi da daga samansa za ka zo za ka taɓa nan wajen. Idan Infinix ce da kai zai nuna maka haka, idan ma Tecno ce da kai wata zai nuna maka haka, wata kuma tun kafin ka taɓa daga nan wajen da aka saka game ɗin nan za ka ga sunaye, hotuna irin wannan abubuwan. To idan Infinix ce da kai za ka zo za ka taɓa wannan themes ɗin. To idan kuma ba Infinix ce da kai ba, Tecno ce da kai ko dai wata wayar, za ka ga an rubuta custom, za ka ga an rubuta custom. To idan ba Infinix ce da kai ba za ka taɓa wannan custom ɗin, idan kuma Infinix ce da kai za ka taɓa wannan theme ɗin. Da zarar ka taɓa shi kamar haka, za ka jira zai gama maka wannan abun da yake. To da zarar ya gama ya kawo ka nan wajen, za ka zo gashi nan ya buɗe maka haka nan, gashi nan duk za ka iya sa wannan wayar ka wa'innan abubuwan, amma wasu in ka taɓa za ka ga an saka maka, amma in ka taɓa wasu za ka ga an nuna maka shi ka yo downloading ɗinsu. To a nan idan kana so ka ɗora hotonka akan keypad ɗin wayarka, direct za ka zo za ka taɓa wajen install ɗin nan. Da zarar ka taɓa wajen install ɗin nan, gashi nan kun gani da ke ina ɗora hotona ba ɗaya ba, guda biyu ne. Gashi nan za ku gani keypad ɗin. To gashi nan a nan idan kana so ka ɗora hotonka, idan ya kawo ka nan wajen, za ka zo za ka ga idan baka taɓa ɗorawa ba za ka ga wa'innan, sannan za ka ga akwai alama ta kyamara daga saman nan. To za ka zo za ka taɓa wajen wannan alamar kyamara ɗin nan, gashi nan. Da zarar ka taɓa wannan alamar kyamara zai kawo ka nan wajen, ya kawo ka nan wajen. Na abin da yake nufi shine za ka zo idan ɗaukan hoton za ka yi da kyamara, ga hoton kyamara nan a lokacin da za ka ɗora ka ɗauki hoton, ga hoton kyamara nan. Idan kuma za ka je can kan gallery na wayarka ne za ka ɗauko hoton da kake so ka ɗora, shine za ka zo za ka taɓa wajen nan da aka saka gallery. Da zarar ka taɓa zai kawo ka cikin wayarka, sai ka zo sai ka zaɓi hoton da kake so da ka ɗora naka.
Sai ka zo ka zaɓi hoton da kake so ka ɗora naka. Alal misali kamar wannan, ina so na ɗora wannan, to gashi nan ina so na ɗora shi. Ka zo ka saita shi domin ka saita shi na ka saita shi daidai yanda kake so, sai ka taɓa OK ɗin nan. Da zarar ka taɓa OK, to gashi nan kun ga har ya hau. Sannan idan kana so ka bar shi a haka, background ɗin lambobin komai full ya fito, shine zaka zo ka bar shi nan wajen da yake a cike, zaka bar sa. Idan kuma kana so wannan background ɗin na lambobin nan gabaki ɗayan shi ya fita, hoton naka ya fito sosai, shine zaka zo nan wajen, zaka ɗan ja nan wajen haka, zaka ja, kana ja zaka gani background ɗin yana fita. Gashi nan yana fita, hoton kuma yana da fitowa. Gashi nan in haka kake so ka bar shi, zaka bar shi. Idan kuma kana so ka cire ma background ɗin gabaki ɗaya, shine zaka kawo shi gabaki ɗaya. Gashi nan ka cire shi gabaki ɗaya. Idan kuma kana son zaka zo ka dawo da shi. To gashi nan bayan ka gama shi gabaki ɗaya, ka ɗora shi haka, sai ka zo daga nan sama daga ɓangaren dama, zaka duba ko wani alamar tick, sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa wannan alamar tick ɗin, to zaka zo daga nan zaka gani, zaka zo zaka ga wannan abun ɗin gashi nan ya hau, gashi nan ya hau alamar tick gashi nan a jikin shi. To da zarar ka yi haka, shine ka sa hotonka a wajen keypad ɗin wayarka. Wannan shine yadda ake ɗora hoto a wajen keypad. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna fata da ka yi mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da kai zarar mun ɗora. Amma bari in tabbatar muku da hawa wannan hoton kafin in dakatar da bidiyon. Kun gani hoto ya hau ko? Kun gani hoton ya hau.